Ya samari, ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan, ai yana hannun matasa. Ya samari, ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da gobe.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan kafa ta Sunna TV EKS, muna muku barka da sake haɗuwa cikin wannan shiri namu na rayuwar matasa. Shirin rayuwar matasa shiri ne wanda hukumar talabijin ta Sunna TV EKS ta ɗauki nauyin gabatar da shi domin gyatta rayuwar matasa. Haka shiri ne wanda ya gayyato malamai domin su tattauna akan abin da ya shafi gina rayuwar matasa da kuma ganin cewa matasa sun zama, kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa, matasa manyan gobe, domin matasa suna ginshiƙin rayuwa. Haka muke gabatar da wannan shiri. Kamar yadda sati wanda ya wuce muka gabatar da farkon shiri da baƙonmu, har yanzu muna tare da baƙonmu wanda muka shiri na baya da shi, shine Malam Abdul Malik. Malam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da isuwa cikin wannan shiri. Malam Abdul Malik, kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata cewa sananne ne, yana gabatar da shiri na tarbiyyar matasa a musulunci a wannan tasha, kuma shi ya sa muka ga cewa ya fi dacewa mu tattauna da shi akan wannan maudu'i, wanda shi maudu'in sani da ke gabatarwa a kansa. In kuna tare da mu, masu kallon mu da sauraron mu, a farkon wannan shiri mun fara tattauna akan abin da ya shafi mecece tarbiyya, har zuwa suwaye tarbiyya ta tabbata kansu, mana suwaye tarbiyya ta bisa kawunan su, da kuma wani lokaci ake fara tarbiyya. Mun zo a daidai gaba ta majala, ɓangarori na tarbiyya, nan lokaci ya tsaya mu. Malam, mun tsaya a tarbiyya jinsiya, yadda za a tarbiyyantar da yara ta ɓangaren raba musu wurin kwana, maza wurinsu daban, mata wurinsu daban, mazan ma da suke daban, kowanne shimfiɗa shi ana son daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ya zama to shimfiɗinsu daban-daban. Ya ku ɗora akan.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Lallai muna akan bayanin a tarbiyyar jinsiya, ma'ana tarbiyya ta jinsi, abin da ya shahi abin da zai kare yaranmu daga fadawa a cikin manya-manyan laifuka na su zina da abin da ya shahi liwaɗi da maɗigo da abin da ya shahi wasa da al'aura da abin da ya kama da haka. Yana daga cikin hanyoyin da musulunci ya bi wajen karantar da mu wannan tarbiyyar shine me yake da suna alhafu ala ghaddil basar. Musulunci ya karantar da mu rintsa gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa, ya karantar da mu al'umma, namiji ya bar ya riƙa nisantar kallon mata wanda ba muharramansa ba. Kuma manzo Allah ya yi wannan a faɗi da baki, kuma ya yi shi a aikace. Wata ran manzo Allah yana tare da ɗaya daga cikin sahabbai ƙanana da ake cewa Fadl bin Abbas, yana bayan sa sai ga wata mace ta zo tana tambaya. Macen ba ta yake ba ta saye da niqabi, sai Fadl yana kallon macen nan, ita ma tana kallon sa. Sai manzo Allah ya sa hannunsa ya kawar masa da kai akan ya bar kallon wannan. Kuma mai Allah yake cewa? Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ka ce ma mu'minai su rintse ganin su, sannan kuma su kiyaye farjin su. Don malamai suke cewa an-nazaru baridu zina, shi kallo shine rezo wanda yake kaftan zina. Kamar yadda in ka kunna internet ko ina tana kamowa, to haka kallo da ka sake sa, to ko ina zai iya ya ta abu. Kenan musulunci ya karantar da mu namiji ya rintse ganin sa, kuma mata su ma a aya ta gaba sai Allah ya ce wa kullil mu'minati, su ma mata. Domin mata sun yi tsammanin wai fa malam maza su ne ke haramun su kalle su, su ganin suke su ya halatta su kalle maza. A'a, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Yanda Allah yake maza su rintse ganin su, haka aka ce mata su rintse ganin su. Idan ku iyaye, idan kuka ga yaro yana yawan kallon mata ko mace tana yawan kallon maza da shi ladabi, ku sa ta kawar da idanunta. A koya ma yarinya kunya.
Daga cikin hanyar da musulunci ya bi.
Malam, kamin mu je abin nan, wasa tsakanin maza da mata.
Yawwa, to kuma shi ma kun ga wannan akwai hatsari.
Saboda yanzu nan ma ina kan hanya, na ga wani abin da ya bani mamaki. Waɗansu, na haɗu da waɗansu, mace da namiji ne suna wasa, kuma budurwa ce, shi ma samari ne. Ƙarshe cikin wasan har ya cire mata hijabi, tana ƙoƙarin biye shi don ta karɓi wannan hijabi nata. To wannan wasa tsakanin maza da mata.
Kun ga wannan duk abin da ya jawo shi shine cakuduwar da ake yi tsakanin maza da mata. Wanda turawa suka kawo mana na karatu a dole sai an cakuɗa mace da namiji. Yawan wannan cakuduwar shi ya jawo duka wannan. Idan namiji ya yi wasa da mace in ba muharramiyarsa ba, sai aka ce muharramiya ita ce wadda ba ka iya aurenta. Duk wadda kana iya auren to baya halitta kai wasa da ita. Hatta wasar da muka tashi al'ada, wai wasar ƙanin miji, abin da ya kamata haka da sauransu.
Sai wadda har waƙa ake.
Sosai, sosai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan saboda ya nisantar da mu ya ce iyyakum wa dukhul ala nisa. Ina muku kashedi da yawan shiga wajen mata, yawan shiga wajen mata, yawan magana da su, yawan hira da su, yawan wasa da su, dukkanin shi abu ne wanda ke da fitina a ciki. Wannan shine kenan.
To masha Allah, malam, akwai ƙarin bayani akan majalat ko mu ci gaba da?
To majalat muna iya mu takaita daga wannan.
Masha Allah. To yanzu kamar ita tarbiyya, malam, shin akwai lokacin da za a iya cewa ɗan adam ya kai inda baya buƙatar tarbiyya, a ce tarbiyya ta ƙare gaba ɗaya?
To ita tarbiyya malamai suke cewa min al-mahdi ila al-lahad, daga tsumman goyo Har zuwa cikin kabari.
Kamar ilimi kenan.
Tarbiyya ba ta da ƙarshe, sai dai ana so a kula da kowace marhala. Ɗan adam yana da marhala. Akwai marhala ta tufula, akwai marhala ta kuhula, akwai marhala ta me ke su ta shekuka. To kowace marhala akwai yadda ya kamata a tafiyar da ita.
Tarbiyyantar da ita. Tarbiyyar da za a yi ma yaro ba ita za a yi
ba ita za a ma babba ba. Kenan tarbiyya ba ta karewa sai mutum ya kai, sai mutum ya mutu. Haka sahabbai suka koya mana, haka annaba suka koya mana. Muna yin wani ba da misali ko mana idan muka ɗauki misalin Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, Allah yake ce muna am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut. Ko kuna halarci lokacin da Yaqub mutuwa ta zo masa, idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Yana jarabtar ƴaƴansa yake me za ku bauta ma bayana? Tarbiyyantar da su ne yake wa. Yaran nashi akwai lokacin wanda suna da jikoki, suna da mata takunnai, a cikin su ma akwai annabawa, har da Annabi Yusuf ke. Duka ya tattaro su yana bi, yana tarbiyyantar da su cewa wa ya kamata su bauta ma, shine Allah madaukakin sarki. Kun gani wannan duka misali tarbiyya. Bayan shi haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda suka yi tsammanin da sun aurar da ɗiyarsu shikenan tarbiyyar ta ta kare. To a ba ta kare ba, tana gidan mijinta ma kana kula da tarbiyyarta, ya take ma mijinta biyayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ya zo ziyara a gidan ƴarsa Fatima, ya isko su da dare kwana da ita da mijinta, sai ya bubuga musu ƙofa, ya ce ba za ku tashi ku yi sallar dare ba? Kun gani? Wai ba ma a sallah ba, manzo Allah yana kula da su su yi sallah, yana tarbiyyantar da su a Yawwa, mahallu shahid, kun ga ashe ko ka aurar da yaro ko ka aurar da yarinya, tarbiyyar sa bata kare ba.
su za su yi sallah, sallar nafila da
Kowanne lokaci kaga ya kuskure yana buƙatar gyara, a gyara masa dukkanin wannan tarbiyya ne. Idan muka ɗauki misali daga cikin magabata, ina tsammanin Ibn Umar ne, yana da wani ɗa wanda yake babba ne da auren shi, shi ma yaron. Wata ran aka yi sallar Juma'a, Ibn Umar bai ga ɗan nashi ba, sai ya kirawo sa, bisa aka kira masa shi ya zo, ya aka yi baka samu sallar Juma'a ba? Sai ce ai raƙumin da nake hawa in zo masallaci shine baya da lahiya, to ni kuma na ga wurin da nisa, shi yasa ban samu na zo masallaci ba sai na sallar azahar. Ya ce rishin raƙumi ne zai hana maka ka zo masallaci kai sallar Juma'a? Ya ce to daga yau na haramta maka hawan raƙumi shekara guda, ƙasa za ka zama tahiya duk inda za ka. Punition, ma'ana in ji Turawa.
Yawwa, kenan.
Kenan ladabtarwa.
Ladabtarwa.
Tare da cewa yaro ba ƙarami ba.
Wannan ma za mu iya ɗaukar darasi a cikin shi ma.
Shine akwai darasi sosai a ciki.
Kan 'ya'yanmu ko sakuran da suke yi, muna iya ɗaukar musu sun kamar irin shigen abin da
Sosai, wannan duka wanda suke bibiyan karatunmu za su ji wannan. Shi ake ce ma, me yake da suna, akwai at-ta'dib, wasa'ilu ta'dib, hanyar da ake bi wajen ladabtar da
Wajen ladabtarwa. Su ma wannan wataran ya kamata mu yi darasi na musamman akan abin da ya shahi su. Yau wato har yanzu game da yanzu malam, da yawa daga cikin abubuwan da muke dan Abin za ka ga yaro tun yana ƙarami mahaifinsa shi yake ɗaukar nauyinsa, har yanzu ya kai shekara 20, shekara 30, mahaifinsa yake ɗaukar nauyinsa. Shin wannan ba ka ganin cewa akwai gazawa akan tarbiyyar da shi mahaifin ya bashi?
Tabbas akwai gazawa. Tabbas akwai gazawa. Wannan an samu matsala a wajen abin da ake cewa a tarbiyyar iktisadiyya. Koya ma yaro nema.
Ita dama ba mu haɗa ta ba.
Yawa, mu haɗa ta ba sosai. Kenan wannan ta shiga. Kenan wannan kuskure ne na tarbiyyar iktisadiyya. Baka koya ma yaro dogaro da kansa ba. Baka koya ma yaro ya noma ba, domin in akwai ka yau gobe babu ka. Irin shi ne uba zai rasuwa ya bar ma ɗiya dukiya shekara 2, shekara 3.
Ina wata kai shekara 2 duka sun wargaza.
Sun wargaza dukiya. Dan me yasa?
Saboda wasu iya nema ba, ci ne suka iya.
Suka iya. Wannan shi ma babban kuskure ne. Yana daga ciki kuma da yake da suna mugun son ɗiya. Akwai abin da ake mahaukacin son ɗiya. Me mahaukacin son ɗiya? Shi ne wai ka ce ba ka son ɗiyanka su wahala. Akwai wanda suke cewa ba su son ɗiyansu Alhali su
Sai haka ne. wannan bisa ga wannan hujja yake durmuyar da
musamman sosai a cikin 'yan bariki an yi samun wannan. Alhali shi in ka bibi rayuwarsa ya sha wahala.
Wanda shi yana ganin cewa ai babu abin da ɗan ya rasa ba da a ce sai ya je sai ya je ya amina.
sai ya je. To kuma duka kuskure ne Wanda ba son yaro ba ne, wanda ba son yaro ba ne. Yaro yana buƙatar a koya mishi jarumta, buƙatar a koya mishi nema. Akwai ma abin da malaman tarbiyya suke cewa yana da kyau yaro a nuna mishi da babu, kada ya zama to yaro kullum duk abin da ya so ana yi masa. A nuna mishi da wataran yana iya so abu ya rasa shi. Wannan shi zai sa in ya rasa abin ya yi haƙuri.
Kuma wajen
Amma in ya saba da kullum ana yi masa, shi zai sa in bai samu to duk hanyar da zai bi sai ya same
sai ya same shi. Wani lokaci a nuna, wani lokaci a bashi kuɗi kaɗan, wani lokaci. Malam, in kana karantar da yara a rana, musamman a boko, wallahi za ka gane cewa iya da yawa suna durmuyar da 'ya'yansu.
Yawwa, wani lokaci a bashi da yawa.
Sai ka ga yaro ɗan ƙarami wanda bai wuce shekara 7, 8 ba, amma wai in zai zakuwa boko, jika ake bashi.
Subhanallah.
Kuɗin kari da sauransu, jika.
Jika.
Jika, wani 100 da abin da ya kama da haka.
Akwai wanda
Ni na ga wanda, wallahi malam, bai kai shekara 10 ba, amma jika 2 yake zakwa da su, yake zakwa da su makaranta.
Kun ga wannan ba
Irin waɗannan dai da sauransu.
Wannan ba tarbiyya ba ce. Lalata yaro ne.
Tai sai mu shiga ɓangaren abin da ke lalata tarbiyya. Tarbiyya abu ne dai mai girma, mai wahalar gaske.
Sosai, sosai.
Da haka kenan ya kamata mu ɗan taɓo abin da ke lalata tarbiyya domin kada wahalar da muka sha ta ginin tarbiyya ta zo ta rushe cikin wani ɗan lokaci. Waɗanne abubuwa ne suke iya lalata tarbiyya?
Sai wannan shi ma maudu'i ne mai zaman kansa, amma da yake ana ɗan takaitawa ne, shi ma za mu ɗan takaita. Tabbas akwai me yake da suna wani ɗaya daga cikin masu hikima da yake waƙe akan tarbiyya. Subhanallah, na manta waƙen, in na tuna shi a gaba dai zan kawo shi, wanda yake nuna mahimmancin, me yake da suna, in ana tarbiyyar ma a riƙa lura da abin da suke lalata ta. To wannan zamanin da muke ciki, so kowanne zamani da abubuwan da yake zuwa da su wanda sukan iya tasiri ga tarbiyyar yara. Babban mu yanzu wannan zamanin abin da yake lalata tarbiyya shine waya. Wannan salula tana lalata tarbiyyar yara, domin a cikinta babu abin da ba za ka gani ba. In bai kalli mata ba a titi, zai iya buɗe salula ya ta kallon su.
Ya kalle su a cikin salula ba.
Ya kalle su. Wannan a cikin salula.
Masha
In bai biya buƙatarsa ba da wasu mata, zai iya buɗa ya gani yadda ake biya wa wata buƙata da abin da ya kama da haka. Kun ga wannan salula, dole sai mun kula da salulan yara.
Salulolin yara.
Salula tana da tasiri sosai a wajen lalacewar yara, a wajen baɗala, da kuma a wajen koya musu sata, da kuma wajen koya musu wasu ɗabi'u wanda ba su dace ba na zage-zage da abin da ya kama da haka. Duk ta hanyar salula. Babu abin da ake a duniya wanda ba a yi shi ta hanyar waya. Wai hatta yanzu akwai 'yan matan da suke ɗaukar waya, suke ɗaukar waya su ɗauki hoton ɓangaren jikin su tura ma saurayi, shi ma saurayi ya turo musu. Wannan ni na gan shi da idanu na ra'ayin ayin. Akwai wani ɗan, me yake suna, ɗan yayanmu da wata ran ya kame ni salula, me za a sa mishi? Sai na ce mishi to ya tai ya dawo. Sai na buɗe salular, na shiga a ciki. Ina shiga a cikin WhatsApp kinsa, na shiga a cikin wata lamba ta wata yarinya da suke hira da ita. Wallahi gashi nan abubuwa. Ta ce ya turo mata Ya tura mata, ita ma shi ita ma ta
Ita ma ta tura mai, subhanallah.
Ɓangaren jikin ta tura cikin
Kenan dai iyaye ya kamata su yi hattara Wayoyinsu.
To kenan salula.
Kuma yanzu abin da zai baka mamaki, malam, sai ka ga wanga yarinya budurwa tana da waya ta sama da jika 100 ko jika 200 ko ma 300, kuma mahaifinta ba shi ya sai mata wannan wayar ba, bal ma wata mahaifinta bai da halin da zai sai wannan wayar, kuma zai tambaye ta ina ki samu wannan wayar ba.
Subhanallah, to kun gani kenan ga wannan babban sakaci ne, babban sakaci ne.
Wallahi gaskiya dai akwai wannan. Kenan uwaye dai ya kamata in har kuna son tarbiyyar da kuka yi mai 'ya'yanku ta doge, to sai kun kula da 'ya'yanku ta ɓangaren abin da ya shahi waya. Kuma je ɓangare na farko shine abin da ya shahi waya. Ana nuna mana lokaci yayi, za mu je hutun takaitaccen lokaci, mun dawo za mu dora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala khairil anam. Dans le cadre de la progression de ses activités, l'association islamique Al-Kitab wa Sunna à la fahmi Salaf Salih, depuis sa création, les activités qu'elle met en œuvre, comme les prédications, l'éducation des enfants et la construction des mosquées. À cet effet, elle vous a mis en place une nouvelle télévision nommée Sunna TV IKS au Niger. Sunna TV IKS, vous êtes dans vos maisons, dans vos services, là où vous pouvez voir les grands prédicateurs pour en savoir davantage sur notre religion. Et cela, nous devons l'honorer et prendre pour nous et pour toute la Oumma islamique pour que nous puissions contribuer pour l'éternité de cette télévision. Où sont les commerçants? Pour la valorisation et la promotion de vos produits, venez chez nous pour que vous soyez connus partout dans le monde. Et surtout les fortunés, vous qui voulez aider pour le rayonnement de l'islam, vous pouvez réserver et payer des places pour les prédicateurs. Pour toute information ou apport d'aide, veuillez contacter ces numéros. En cela, laissez les concurrents se rivaliser.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin, wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda a yanzu kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Malam, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. An dawo lafiya ko? Dai malam, muna magana akan abin da shafi mafasid tarbiyya, abubuwan da ke bata tarbiyya. Mun ɗauko gaba ta farko, mun yi gaba ta farko, ita ce aljawwal, wayoyi. Yana daga cikin abin da ke bata tarbiyya. Za mu ta cira ta zuwa gaba ta biyu, sai lokaci ya yi. A yanzu kuma za ku dora daga nan, sai mu ci gaba insha Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ya tabbas yana daga cikin abubuwan da suke lalata tarbiyya, musamman a wannan lokacin namu, shine at-tilfaz, ma'ana talabijin, tele.
Tele.
Da akwai ɗaya daga cikin magungunan wani malami wadda ta birge ni sosai, yake cewa idan ya kasance gidan kaso ita ce matattara na masu saɓo da masu laihi, ya ce to talabijin ita ce jami'ar da take yaye su, ita ce makarantar da take yaye su, ma'ana ita ce take koya musu wannan tantirancin da ƙetare iyaka. Akwai labarin wani yaro da iyayensa, yaro ne ƙarami, bai wuce shekara 5 zuwa 6. Iyayen suka ce za su yi ta, da ya ce sai suka ce, ya ce yana so ya bi su, suka ce a'a, ba zai kai ba. Sai yaron ya hushi, ya ce don me yasa ba za a tai da shi ba? Yaro ya hushi. Yanzu iyayen suna can suna cikin shiri, sai yaro ya je wajen motar da za su fita, ya zo ya abin da yake, sai ya komo.
Shekara 5.
Shekara 5 zuwa 6. Ya komo cikin ɗaki ya zamna. Uwayen suna shiga a cikin mota, sun tada mota, sai aka nuna musu wata alama ta danja cewa akwai wata matsala. Kuna dibawa, uban yana diba da ƙasa, sai ya lura, sai ya gani wata waya an cire ta, ashe waya ce ta frein, ma'ana ta birki, ita ce ya cire.
Yaron.
Kenan uwayen su tashi cikin mota, suna tashi a taka birki, a birki, kenan mota ta yi kulikulin kubura da su.
Yawa,
Kenan ya yi hushi.
Shekara 5 zuwa
Shekara 5. Ya yi hushi kenan akan me? Akan
Akan an ce ba za a je da shi ba.
Shi yasa ya wannan aikin. Da aka kira wasu aka tambaye sa don me yasa kai wannan? Ce dan saboda ba za a tai da shi ba. Ina ka ga wanda ake wannan? Sai ya faɗi sunan wani film na dessin animé da ya kalle, ya ce ai shi ne ya gani kaza, ya faɗi sunan dessin animé kin ya yi ma uwayen shi haka nan, shine shi ma ya haka nan. Ka ji fa yaro, a ina ya gani wannan abu? Yanzu da ya halaka iyayensa. Haka kuma
Wannan, malam, kamin ku ci gaba, kamar yadda kuka ba da wannan misali, wata rana wani yana magana, wani Balarabe, game da irin ɓannar da TV suke yi, talabijin ɗin nan suke yi. Yana bayani sai ce yana da wata ‘ya ƙarama, duka shekarunta ba su wuce 7 ba, ita ma zuwa 8. Sai ta nemi ya bata wani abu, sai ya ce mata babu. Sai ta yi fushi. Yanzu da ta yi fushi sai ta yi ta faɗin waɗansu maganganu. Ya ce to abin da ya bashi mamaki, da ya ƙi kula mata wajen waɗannan maganganun, akwai tebur inda yake zaune, sai ta zo ta buga tebur ɗin, sai ta ce sake ta in ya kai ɗa.
Kenan ta yi tsammanin kowa sai
Eh, kowa, tunda abin da ta gani a cikin TV, a cikin série ɗin suke kallo, yawwa, mace mijinta ya bata mara rai ta ce sake shi, sake ta in ya kai ɗa, shine ita kuma ta zo ta yi ma ubanta. Allah ya kiyaye.
Subhanallah, ku ji da Allah. To kun ga wannan, to ina ga a ce a waƙiyan mata da miji Kaga lokaci guda ran shi ma ya ɓace, sai to shikenan.
shine. Gaskiya ƙwarai ko, ga gani.
Shi wannan yana daga cikin ma abin da ya sha wannan yawan sake-sake kin.
Gaskiya.
Wannan shine kenan. Ba ma wannan bai akan tarbiyya, hatta tauhidin yara. Yara suna koyan sihiri, suna koyan shirka, suna koyan tsahi ta hanyar wannan talabijin.
Musamman
Zaka ga mafi yawanci dessin animé kenan abin da ya kumsa shine bayanin magie. Me suke cewa magie? Shine sihiri. Kaga yaro ya wani abu kaza yana faɗin wasu
Musamman fina-finan Indiya, malam, su ma suna da
Su kuma wannan musamman ɓangaren ta'addanci, koya ma yara ta'addanci, ya zaka kashe.
Da roƙon gumaka.
Gumaka da soyayya da sauransu. Shine shi ma har yanzu wani yaro yake cewa ana zaune da babansu ana hira, sai ya ce, "Baba, alaysa Aj waladullah? Shin Aj ba dan Allah ba ne?" Sai ce, "Wane ne Aj?" Sai ya faɗi sunan wani dessin animé da ciki suke ganin wani yaro wanda yake yana sa a yi ruwa. Duk abubuwan da dai kaga na mamaki yana sawa a yi. Kenan dan Allah ne tun da shi yana wannan Ga yaro zai tashi da wannan aƙidar.
shi ma yana wannan.
Haka yara suna koyan tsiraici, zamantowa cikin rashin siffa wadda ta kamata ta musulunci, hita wadda bata dace ba, da mugun askin nan, duk ta hanyar talabijin suke ganin wannan abubuwan. Kenan kun ga talabijin tana ɗaya daga cikin abin da yake rusa tarbiyya.
Yake rusa tarbiyya.
Idan muka zo a abu na biyu daga cikinsu shine rufaqa su, munayen abokai. Munayen abokai shine wani ɗaya daga cikin masu hikima ke cewa, mata yablughul bunyanu yawman tamamuhu idza kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Yace yaushe ne gina ka za ta ƙare idan ya kasance kana ginawa ana rushewa?
Ana rushewa.
Wannan shine kenan.
Kuma rushewan ta yi sauƙi.
Yawwa, rushewan ta yi sauƙi. Shine ai a gaba yake cewa, ara alfa banin la taqumu li hadimi, fa kaifa li banin khalfahu alfu hadimi. Yace gina, ina ganin gina guda 1000 wadda mutum guda yana iya rushe ta. Gina 1000 mutum guda na iya rushe ta, to ina ga gina guda wadda mutane 1000 ke bayanta?
Ke bayanta.
Shi ne yake nufi da me? Yake nufi da yaro da wanda suke kewaye da shi, da su talabijin da kuma abokai da sauransu.
Tarbiyya ne.
Wannan shine kenan. Kenan daga cikin abin da yake lalata tarbiyya shine munayen abokai. Ashe sai mun kula ma da yara da wanda suke abota da su. Ba kowanne ya kamata a ce ba, me yake suna, kayi abota da shi. Ko kuma a ce kai ma'aifi ba kowanne yaro ya kamata ka bari yayi abota yayi abota da ɗanka.
da Kenan dole ka sa ido a wajen abokan ɗanka, ka san su waye abokansa.
Yawwa, ka sa Sosai, sosai. Domin manzo Allah ya ce, "Almar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalil."
Sahi.
Kowanne mutum yana akan abokin ɓarawo dai ɓarawo ne.
Shine.
Zama da maɗaukin kanwa shi yake kawo farin kai.
shi ka sa
Idan wannan shine, abota tana da tasiri sosai wanda da lokaci na isa da muna in ba da wani labari.
Bismillah.
Labarin wani yaro ne wanda ni ya kira, ya kame ni koke, ce, "Wallahi malam ina cikin tashin hankali, malam ina cikin jaraba, ina cikin masifa." Ya ce, "Malam, yanzu ni babu wanda nake sha'awa kamar ɗa namiji.
Ya ce subhanallah, subhanallah. Ya ce malam, wai ba ina nihin ina ne muna liwaɗi ba wanda namiji ya hau akan namiji, a'a. Ya ce yanda abin yake lokacin, ya ce muna college, akwai wani abokinmu, abokina makwabcinmu ne. To muna tare, wata muna gida, ina gida sai sa kira wani, na zo a cikin ɗaki muka zauna daga nisan shi, muka liƙe ɗaki muna kallon talabijin. Shi muna cikin kallon talabijin sai ya ɗauki hannunsa ya sa a cikin wandona. Sai ni kuma kawai na kamar wasa ne haka, sai ta wasa da al'aurata, na ji daɗi abin wannan abin da na yi masa, da wannan abin da ya mini, sai na ji daɗi. Sai ce a ni ma in ɗauko nawa in sa cikin nashi. Haka muka yi ta yi, muka yi fara wasa, sai na ji daɗin wannan abin da ake. Yace yanzu sai ya kasance ma da ya dawo daga école zai sa a kira wani mu shiga ɗakin mu ta wannan abun. Yace yanzu malam, zancen da nake muku, in na gan shi ba abin da nake so in ba kawai mu je mu yi wannan abun ba da ni da shi. Yace yanzu haka shi ya samu bourse, wai shekaru suka yi ta wannan abu, tun college suke yi har sai da suka kai lycée suka samu bac. Abokin ya samu bourse, ya je Kamaru yake karatu, shi kuma yana nan Niger. Yace da ya ji murya shi kawai sai hankalin shi ya tashi. Yace yanzu ba ma shi ba, in ya ga ɗa namiji mai kyawu ba abin da yake so kamar a ce sun shiga shi wannan al'amari. Yace yanzu baya ma sha'awar ɗiya mace ba ɗa namiji ba. Ga waye koyi wannan abu? Ga wannan abokin.
Kawai ga wannan abin ya koye shi.
Irin wannan su ne za a ta yi, ku yi aure, ku su kiyan aure, dan saboda su Yawwa, shi namiji ne ma kawai kenan, shi babu ruwan shi ma da mace.
sosai, saboda sun riga sun Ya saba wanda abu ne da kuma da ba zai iya fitowa ga fili ya bayyana ba, saboda abu ne wanda ne abin kyama.
Shi ne yake wallahi malam, babu wanda ya san wannan abun har yanzu nake ciki in ba ku ba, don kuma na gaya muku ne don ku bani shawari da abin da ya kamata haka. Haka dai ne ta ba shawari da abin da ya kamata haka.
Allah ya fita shi cikin wannan matsala. Wannan ma mai yadda mai abin nan kenan, tunda shi ya ma yana ma neman hanyar da zai iya rabu da wayannan abubuwa.
Ina ga wanda suke Ina ga wanda suke koyi.
Masha Allah, Allah dai ya ka mana taimako. Akwai abubuwa da yawa da suke rusa tarbiyya, kuma lokacin muna tafiya. Abu na gaba da muke son mu tattauna kan shi malam, in muka duba tarbiyyan magabata da ta gabata, sun yi ma 'ya'yansu tarbiyya, an yi masu tarbiyya, sun ginu akan wannan tarbiyya. Sannan su masu ginin wannan tarbiyyan suna kula da ababuwan da ke rushe wannan tarbiyya. Shin wace hanya ce suka bi suka ci nasara akan tarbiyyar da suka ma 'ya'yansu, wanda wannan tarbiyyan har ta kawo zuwa ga kakanninmu, wanda nan zuwa gare mu kuma ta nemi ta rushe?
Take Salwanta sosai. To lalle hanyoyin da magabata suka bi a wajen tarbiyyar 'ya'yansu, hanya ta farko shine kula da addininsu. Kuma a wajen addinin ma mafi tsananin abin da su kula da shi ne sallah. Dan me yasa sallah? Allah subhanahu wa ta'ala: inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana taimakawa a wajen nisantar sabon Allah da kuma mugun aiki. Idan an ce sabon Allah, an ce mugun aiki, shine rashin tarbiyya. Ashe babbar tarbiyyar da zaka fara ba ɗanka Shine ka kula da sallarsa.
ita ce sallah.
Sallar nan ita kuma ragama ce, lamuni ce, garantin ne na nisantar da shi daga sabon Allah madaukakin sarki. Sallah, magabata ba su wasa da sallar ɗiyansu. Kuma wannan umarni ne daga wa?
Daga
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ma Allah kafin manzo Allah. Ya Allah ya ce wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha.
Sahih.
Ka umurci ƴaƴanka da yin sallah, kuma ka yi haƙuri akan wannan, dan akwai wahala umurtar yara su yi sallah. Kana tada shi yana komawa kwana. Akwai yaron da ma cin gigin kwana zai iya mai suna ya halba ma kawa ga baki zo da magura.
Ƙwarai ko.
Kun ga duk wannan sai ka yi haƙuri. Akwai misali yadda magabata suke kula da sallar ɗiyansu. Akwai ɗaya daga cikin magabata, Umar bin Abdulaziz, ya tura ɗan shi a wajen karatu Madina. Yaron nan wataran sai bai zo sallah, bai samu sallah a cikin jam'i ba, sai bayan an kare sallah sai zo yana sallah. Sai malamin da ke karantar da shi ya lura da wannan, ya ce me yasa baka samu sallah a cikin jam'i ba? Sai ce ai ina can ina shata kaina ne, ban sani ba har lokacin sallah har aka kare sallah. Sai ce shata kai ne hana ma samun jam'i, wai ba wai bai sallah ba, bai samu jam'i ba.
Bai samu jam'i.
Sai ce to shikenan. Sai ya rubuta sako ya tura ma ma'aikinsa. Ana ma'aifin nashi na ganin wannan saƙon sai ya gani, shi ma sai ya rubuta sako ya baba fadan, sai ya ce ka je a Madina ɗana kaza, ka je sai ka mishi kolo ka zube gashin a gaban shi, sai ka ce ka san dan me yasa aka maka wannan?
Duka ka aske
Dan saboda sallah da baka yi a cikin jami'i.
Baka yi a cikin jam'i.
Ana zuwa ko yi mishi haka nan, yace ga abin da yasa aka maka wannan. Da Allah wannan yaron gobe yana bari sallah?
Kwarai ko, ba zai bari ba sosai ma.
Ina ga mutanen mu wanda Lokacin sallah zai a tada yaro su ce a bar shi. Ai an tada yaro ciwon kai.
Bal ma mafi Yawancin iyaye yanzu, shi ya damu da sallah a cikin jam'i, sai ya ɗauko, ya yi alwala, ya ɗauko tarbinsa zai shi masallaci, ga ɗan shi can na bugun ƙwallo.
Amma ya ƙyale.
Amma ya ƙyale shi, shi ya wuce ya je masallaci. Ga wannan yana daga cikin abin da Gaskiya.
Sosai. Sosai. Ko kuma yadda ma so diya ma iyayen suke koya ma yaran raina sallah.
Sosai.
In lokacin boko yayi za a tada yaro, za a iya tai, amma lokacin sallah ba za a tada.
Eh, ba za a tada shi, sai a ce yana bacci, boko ta yi sallah. Wannan yana daga cikin abin da mana nan mana lokaci yayi, amma mecece kalmar ku ta ƙarshe wadda za ku jan hankalin da za ku yi ma iyayen yara game da abin da ya shafi tarbiyya?
Kalma ta ta ƙarshe, jan hankali na zuwa ga iyaye, san da cewa su wannan 'ya'yan da Allah ya ba mu amana ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah wa rasula wa takhunu amanatikum. Kada ku ha'inci Allah, ku ha'inci amanar da Allah ya ba ku. 'Ya'yanmu amana ce. Kuma wannan 'ya'yan da Allah ya ba mu, Allah ya ba mu su a matsayin musulmi. Domin manzo Allah ya ce: kullu mauludin yuladu ala fitra. Kowane yaro ana aiko shi akan hanya ta gari. Fa abawahu yuhawidani aw yunassirani aw yumajjisani. Kenan Allah ya baka da a matsayin musulmi, a matsayin mutumin kirki. Ragamar ya ci gaba da wannan hanyar da Allah ya halicce shi dai tana ga hannunka. In ka so ka sa shi ci gaba da wannan hanyar ta wace hanyar tarbiyyantar da shi da za ka yi, in ka so kuma ka lalata wannan, ka ci amana da Allah ya dora maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ma min rajulin yastar'ihi Allahu ra'iyya thumma yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa dakhalahu Allahu nar. Babu wani mutum da Allah zai bashi wata amana, wani kiwo na 'ya'ya ko abu da ya kama da haka, sai ya mutu, ya kasance a ranar da ya mutu yana mai ha'intar wannan kiwon da Allah ya basa, face dalilin wannan Allah ya sanya sa a wuta. Ashe abin lura shi ne, idan zunubanka ba su kai ka a wuta ba, rishin tarbiyyar 'ya'yanka zai iya Ashe wannan hannunka mai sanda ne gare mu akan mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, domin wajibi ne, Allah madaukakin sarki zai tambaye mu akan wannan kin.
Zai iya kai ka wuta ba. Masha Allah, malam, da fatan Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Muna isar da godiyarmu ga malam ga wannan gayyata da muka yi masa ya karɓa mana, duk da cewa akwai gabobin da ya kamata nan zuwa gaban mu sake tattaunawa da malam, insha Allah za mu tattauna da su saboda mahimmancin su, musamman gabobin ƙarshe da muka tsaya a kansu na talabijin ɗin nan da kuma waya da kuma munanan abokai, wanda insha Allah za mu shirya maudu'i shi ma a kan shi. Nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na rayuwar matasa wanda muke gabatarwa a daidai wannan lokaci. A madadin abokan aiki na da suka tun daga masu ɗaukar sauti har zuwa masu yaɗawa da sauransu, ni Muhammadu Abubakar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya mazajen gobe, ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa. Kun ga al'ummar ku zalunci da kaskanci talasa, to ku maido na ta girma ya abin guri matasa. Ya samari